Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Mama ta miƙa mata a sanyaye tace kazar 'yar Sokoto ta kawo ma. Yana kicin, idan zata iya ci ki haɗa ki bata. Wannan fitinannen yaron za a sha matsala da shi. Dole sai an gyara Fatima. Sai dai ni kam jikina yayi sanyi. Wannan soyayyar da Khalifa ke nuna wa Fatima tayi yawa. Kada fa su je in sun zauna tayi amfani da wannan damar ta dinga juya shi kamar waina. Anty Sadiya tace don Allah Mama, kada ki sa wa ranki irin wannan damuwar. Kowa da lokacinsa. Kuma a yanayin Fatima ba za ta yi haka ba. Yarinyar ta samu tarbiyya mai kyau. Mama tace Sadiya, mutum ba a shaidarsa. Mace tana da wani irin hali, yayin da ɗa namiji ya ɗaga hankali a kanta yana son ta da yawa, shikenan ta samu damar yi mai yanda ta ga dama. Maimakon tayi amfani da wannan damar gun riƙe shi da kyau, sai ta dinga murza kambunta yanda ta so. Sadiya tace Mama, ki yarda da Allah, ki yarda da shi ne mai komi. Addu'ar da kike wa Khalifa ke da abbansa ba zai taɓa faɗuwa a ƙasa ba. Insha Allahu babu abin da zai faru da auren su sai alheri. Ki ɗauki Fatima kamar yadda kika haifa, sai Allah ya kalli kyakkyawan niyyarki ya tsare Khalifa daga dukkan wanda zai mata abin da zai gusar da hankalinsa. Idan ka ji tsoron Allah ka kyautata wa 'ya'yan wasu, Allah zai dubi naka zuri'ar ko baka da rai. Mama tace haka ne Anty Sadiya, ina ƙaunar Fatima da yawa. Ni ma yanayin soyayyar da Khalifa ke nuna mata ne yayi yawa. Ni na rasa me yake ji a zuciyarsa game da ita. In dai akan Fatima ne, to fa zuciyarsa bata da sukuni. Zai iya haƙuri akan komai banda ita. Duk su Mama na wannan tattaunawar ne daidai lokacin da Fatima ta gama wanka ta fito daga toilet. Daga ita sai ɗaurin ƙirji sai kwaɗon tawul ɗin da ta yafa a kafaɗarta. Bata san Khalifa na ɗakin ba. Ganin shi kawai tayi tsaye jikin madubi, ya kuma zuba mata waɗannan fitinannun idon nasa masu tsananin kyau da laushi. Ta tsaya sororo tana kallon sa. Ƙamshin da ya ji yana tashi a jikinta ya ji kamar ana fusgarsa zuwa jiki ta. Lamarin da yayi sanadiyyar da ya kasa riƙe kansa, sai da ya isa gabanta ya ja hannayenta biyu ya haɗa ta gam da jikinsa. Gaba ɗaya jikinsu ya ɗauki rawa, ita tsoro take yi kada wani ya shigo ya iske su a haka. Yayin da shi kuma jikinsa na rawa ne saboda wata fitinanniyar sha'awa da ta jefa shi a ciki yanayin da bai taɓa shiga ba a rayuwarsa. Ya kama kunnuwanta yana gaya mata kalaman da shi kansa bai san yana faɗa ba. Har sai da Fatima ta ji tsigar jikinta na tashi, ta sa hannu ta rufe mai baki. Kwatsam Ummi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Khalifa ya saki Fati ya juyo ya yi wa Ummi wani irin kallo ya fice. Ta ajiye abincin da ta zubo musu kamar ba abin da ta gani. Ta shiga jan Fatin da hira. Nan kuwa zuciyarta kamar za ta tarwatse saboda wani azababben kishi da ta ji ya tokare mata ƙirji. Sama-sama Fatima ke iya magana, hira ta ƙi yiwuwa domin hankalin Fatima ma baya tare da Ummi. Dr. Khalifa angonta ne kawai a gabanta. Shi take muradin kasancewa tare da shi. Tun da sassafe wasu yayyen innarsu Fatima suka iso gidan, duk da ba yau ne za a kai amarya ba, sai sati ya zagayo. Amma za su dafa abinci saboda ƴan uwa maza da za su zo domin auren. Yaya Kubura ta ce ina amaryar ne? Inna ta ce tana gidan su angon amma yanzu za ta zo. Gaba ɗaya suka riƙe baki suka ce wani irin tsarin banza da wofi ne haka? Yaya Kubura ce tafi sauran fusata ta ce ni na taɓa jin irin wannan? Yaya za a yi a ce amarya na gidan su ango? Ke ba kya tsoron a ce kwaɗayi ne ya sa ta tattare a gidan su angon? Yaya Rabi ta ce ke kike wannan zancen Kubura? Tun yaushe ake cewa kwaɗayi ne ya sa cikin sati ɗaya aka fasa bawa Musbahu aure aka bawa Khalifa? Dan kawai babana yana da farcen susa. To ballantana yanzu a ce tana gidan wai a can ma ta kwana. In banda.
In banda zubarwa kai daraja meye wannan? Inna tace ai ba wani abu yasa ta je ba, saboda ƙunshi ne da gyaran gashi. Yaya Kubura tace duk wani gyara ita bata san inda zata je a yi mata ba, sai ta tafi yawon tallan kanta a gidan surukan. To Allah dai ya sawwaƙe. Amma gaskiya ki dinga lura kuna jan mutuncin ku. Irin wannan abu ne ke sawa a dinga wa mutum gori, daga nan mutunci ya zube. Inna dai tana jin su bata sake cewa komai ba. Ita ma kanta ba a son ranta Fati ta kwana gidan su Khalifa ba. Mutuncin mama ne yasa bata iya musu da ita. Sun nuna suna son Fati da yawa. Haka nan Fatima ta sauya ra'ayinta gaba ɗaya akan Khalifa. Wuraren ƙarfe 8:30 su Fati suka shigo tare da Ummi. Tun kafin matar da aka ɗauka musamman don ta yi mata kwalliya ta zo, Fati har ta fara ɗaukan ido. Abin gwanin ban sha'awa. Kowa ya kalle ta sai ya ƙara fuskar ta dai ce ta ɗan kumbura sakamakon rashin baccin da bata samu ta yi sosai ba a daren jiya. Tsabar tunanin Khalifa da ƙaunarsa. Da asuba ne bayan sun idar da sallah ta zauna jigum ta yi tagumi. Ummi ta janye hannun nata ta ce haba matar yayana, tunanin yayan ke damun ki? Ta yi mata wani irin kallo ta ɗauke kai bata ce komai ba. Ummi ta yi murmushi ta ce baki yi laifi ba don kin kasa sukuni akan Dr. Khalifa. Ni na san taɓa ki yake yana ɗanɗana miki zuma a baki. Shi yasa hankalinki ke tashi da yawa. Fatima baki da laifi don kin damu da Yaya Khalifa. Bai ɗanɗana wa mace irin wannan zuma ba ta rikice a kansa. Ballantana ke da yake nuna miki so irin haka har yana haɗa jikinsa da naki. Ƙarfe 11n safiyar Lahadi ɗaruruwan al'ummar musulmi suka shaida ɗaurin auren Dr. Abubakar Sadiq Muhammad da Fatima Musa. Ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan mutane tun daga kan manyan 'yan kasuwa da sunansu ya yi fice a faɗin ƙasar nan zuwa manyan 'yan siyasa da ƙusoshin gwamnati da jigajigan malaman da ake ji da su a jihar mu ta Kano. Hatta ɓangaren sarauta sun halarci ɗaurin auren, ballantana likitoci da abin ya zama nasu maganin a kwaɓe su. Maroƙa suka rinƙa yayaɗa sunan ango da amarya da iyayensu, yayin da gidajen rediyo ke ta bayyana yanda abubuwa ke gudana. Sai shiga ake ana fita da nau'ikan abubuwan ci da na sha na alfarma daga gidan su Dr. Khalifa da gidan su Inna. Ango ya sha ado yayi kyau da yawa da yayi kyau da ya wuce misali. Abin sai wanda ya gani. Shadda ce mai tsadar gaske fara ƙal, riga da wando da babbar riga, sai aka yi aikin babbar riga da blue ɗin zare. Hular kansa ma ya kasance fara da blue da bulun takalminsa. A cikin gidan amarya Fatima irin shigar ango aka mata, fari da blue. Ba a iya tantance wa ya fi kyau tsakanin ango da amarya. Kowanne ba baya ba ne, ko ina masu hoto ne da bidiyo ke ɗaukar ango da abokanansa. Sannan suka shigo gida tare don gaida iyayen amarya. Gidan su Fatima ma cike yake da mata ana ta rangaɗa guɗa da sanya albarka. Fatima ta zamo matar Dr. Khalifa. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Farar tukunya mai fidda farin tuwo. Kirari iri-iri maroƙa suke ta yi musamman a gidan su Khalifa, inda a nan ne ake facaka da kuɗi kamar ba neman su ake ba. Abba ya dinga kyautar muhimman abubuwa yana faɗin ai wannan rana ce ta farin ciki gare su, ranar auren ɗansu ɗaya. To fa, ina su Hajiya Hauwa da Hajiya Saude, ƙannen Abba iyayen Ummi, waɗanda duk wani burinsu a wannan rana bai wuce a ce da ɗiyarsu Ummi aka ɗaura auren ba, amma hakan bai yiwu ba. Khalifa da iyayensa ba su damu da damuwar kowa ba sai tasu. Da farko ba su yi niyyar zuwa gidan ba a yau, daga bisani Saude ta ce gara su je ƙarshe a zo ana yi da mu. Ai idan baka iya kama ɓarawo ba kai sai ya kama ka. Ba za ka iya shaida ɓacin ran da ke tare da su ba, amma zuciyarsu fal baƙin ciki da takaici. Da isowarsu a safiyar, Abba ya raba musu sabbin kuɗi rafa-rafa ya ce su yi liƙi. Duk da haka ransu ba daɗi, tunaninsu shine da da Ummi aka ɗaura auren nan ai sai sun more irin wannan dukiya haka. Bayan gama ɗaurin auren suka keɓe a cikin wani ɗaki. Saude ta dubi Hauwa ta ce ke waɗannan mutanen ba na wasa ba ne, sun fi mu shiri. Hauwa ta ce yo baki ji abin da malam ya ce jiya ba? Ya ce ai uban Fatima ne ya haɗa wani gagarumin asiri ya dabaibaye zuciyar Khalifa yanda baya son kowace mace sai 'yarsa Fatima, shi yasa muke ta yin sai 'yarsa Fatima. Shi yasa muke ta yin aiki Muke ta yin aiki, aikin ya ƙi kama Khalifa. Ya ce a wani lokaci yana so ya so Ummi, sai asirin yayi tasiri a zuciyarsa, ya kasa kataɓus. Ya ji kamar baya da iko a kansa sai son Fatima. Hajiya Sauro ta ce, haba, ko da na je, ni na san a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Wannan aikin da malam ke yi ba zai tashi a banza ba, da mugun abin da suka yi. Duk mu mun manta uban Fatima malami ne, sai da ya yi wa Khalifa asiri duk iyayen ya gama da su. Amma ba komi, jiya da dare na je na kai wa malam kuɗin bajimin sa da ya ce a kawo za a zubar da jini. Ya ce mu sa ido za mu yi kallo, da kansu sai sun gane kuransu. Kowa ya ci tuwo da mu miya ya sha. Mama tana iya ƙoƙarinta akan bawa su Hajiya Hauwa ƴanci a gidan dan dai kada a yi ƙorafi, amma bata tsira ba. Duk inda tayi binta suke da harara suna ƙwafa. Ƙarfe 4n yamma angwaye da wasu daga cikin mutane aka fara ɗaukan mutane zuwa inda aka yi gagarumar walima maza zalla. Ana kiran sallar magariba aka tashi, kowa yana farin ciki da sanya alheri. Ƙarfe 9:30 na daren Dr. Khalifa ya fito daga wanka a ɗakinsa. Abokansa biyu nan, Dr. Bashir da Dr. Hafiz, su biyu suka rage bayan kowa ya watse. Ya faɗa bisa gado yana maida numfashi da ƙyar. Dr. Bashir ya dube shi yana dariya, ya ce, ango, ango na amarya, amaryarka tayi kyau yau, abin har ba'a magana, sai dai ƙwalelan ango. Ko ganinta yanzu ba damar yi. Dr. Khalifa ya ce, ba komi, ai komi lokaci gare shi. Rana ita yau yanzu babu wanda zai mini shamaki tsakanina da ita. Zamu kwana a ɗaki ɗaya sai yanda na ga dama da ita. Hafiz ya ce, oho dai, ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Ko in je in ɗauko maka ita? Dr. Khalifa ya ce, rufa mini asiri. Ɗazun nan mama ta kira ni ɗakinta tana gaya mini idan ta ji na je gidan su Fatima sai ta ɓata rai. Dan Allah ka ji wani ɗanyen hukunci, mutum da matarsa. Dr. Bashir ya ce, ai ta yi ma haka ne don ta san halinka. A gidan iyayen nata ma sai ka bi ta ka matse ta. Kai ba kunyan mutane kake ji ba. Ya ce, kai ba a irin gidan su Fati ake wannan ba. Ka san akwai inda ake barin halak don kunya. Dr. Hafiz ya ce, to kai ka san kunya ne Abubakar? Ko da yake yanzu ka sauya kamar ba kai ba. Son Fatima ya sauya ka da yawa. Tunda ka ɗora idonka akan Fatima ka daina tunanin 'yan matanka. Tun wasunsu na damuwa suna damun mu har sun haƙura. Ya ce, kai ni ai babu sauran wata ɗiya mace a zuciyata tunda na mallaki gimbiyar mata Fatima. Ta rufe ƙofa gaba ɗaya. Da gari ya waye mama ta zo da kanta ta roƙi Inna da Malam akan a bata Fatima, akwai shirin da za a yi mata. A zuciyoyinsu ba su ji daɗin hakan ba. Har ita kanta Fatiman, saboda ta san Dr. Khalifa matsa mata zai yi a gidan. Amma mama ta fi ƙarfin komi gare su. Iyayen Khalifa suna da ƙimar da za su iya yi musu komi. Surutun mutane ne yake damun su. Fassarar nan ta kwaɗayi ita take damun Inna. Komi aka yi idanuwan mutane na kai kuma sai sun yi magana. Bayan tafiyar mama abin da Inna da Malam ke tattaunawa kenan. Fatima na ɗakin su na yara a kwance tana fama da baccin gajiya. Ita kanta ta san a yanzu ta canja. Ta baza kunnuwa tana addu'a Allah ya sa kada Malam ya amince da komawarta. Sai dai kash, sai ji tayi Malam ɗin na cewa ta tafin kawai. Amma dai ki ja mata kunne ta san abin da take yi kuma ta san kanta. Ya sa kai ya fita. Inna ta ƙwala mata kira ta fito cikin rashin kuzari kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ta zauna dab da ita tace, to Malam dai ya amince da zaki gidan su Khalifa. Jan kunnen da zan yi miki shine ke ɗiya mace ce, kin san darajar kanki. Idan har kina son ki sama wa kanki kima a gun Khalifa, na san yanda kike biye wa al'amarin Khalifa saboda son da kike masa. To ki sani namiji sai ana taka tsantsan da al'amuransa. Dole mace ta yi wa mijinta biyayya domin aljannarta na ƙarƙashin ƙafarsa. Amma kada ki zaƙe ki jawa kanki abin faɗi. Jin tayi shiru yasa Fatima a sanye tace, Inna, dan Allah ki bar ni a nan. Nima bana son zama a gidan nasu. Tace, to yaya za mu yi?
Kin san ko a yanzu Khalifa ya fi mu iko da ke. In dai aure ke sa a yi iko da mace, tunda an ɗaura, kasancewar ba a kai ki gidansu ba, ba zai hana dokar Allah aiki a kanki ba. A cikin haƙoƙinsa da Allah ya jarabta a kanki, kai mace ɗaki ba shine sharafin biyayyar aure ba. Shaidu da sadaki su ne aure. In dai an yi su, ya zama dole mace ta yi wa mijinta biyayya ko a ina take kuwa. Kin ga in dai haka ne, dole mu amince da zuwanki gidan su Khalifa. Fatima ta ji zuciyarta ta karaya, bata ankara ba kawai sai jin hawaye na zubo mata. Ita kanta bata san kukan me take ba. Bata san ma'anar kukan nata ba. Inna ta yi murmushi tace, "To meye na kuka? Khalifa zaɓin ki ne, Fatima. Kin manta yadda kika dinga kuka kina roƙon a bashi ke? Duk abin da Khalifa ya zo da shi dole ki yi biyayya, domin aure kika yi na soyayya, na zaɓin ranki da zuciyarki. Ban taɓa zaton zan ga hawayenki ba bayan kin zamo matar Khalifa, Fatima. Ki share hawayenki, ki miƙe ƙafafuwanki, ki yi walwala, kin auri wanda kike so." Fatima ta yi jigum, ta san magana ce irin ta gugar zana Inna take gaya mata akan abin da ta yi akan Musbahu. Ta ci gaba da kuka sosai. Ta ci gaba da kuka sosai. Inna ta tashi ta shiga hidimomin gabanta, tana faɗin, "Ai sai ki yi." Fatima ta koma cikin ɗaki ta kwanta, bata san abin da ya ɗaga mata hankali ba. Hawayenta suka ƙi tsayawa. Ummi ce ta yaye labulen ɗakin da sallama, ta yi turus tana kallon ta. Ta ce, "Kukan amarci kike tun yanzu, Fati, ko wani abu aka yi miki?" Babu amsar da za ta iya ba Ummi, don ita kanta bata san kukan da take ba. Ummi ta ce, "To ko ma dai meye, ki saki kukan, ki tashi ki yi haƙuri, ki yi wanka, ki shirya, tafiya za mu yi. Ango yana jiran ki, za mu fara fita haɗa kayan sayen baki kafin na lefe. Shi Khalifan ma ya so a Dubai za a je a haɗo har kayan ɗakin ki. Mama ta ce babu inda zai tafi da ke ba tare da an kai ki gidanki ba." Fatima dai bata son magana, ta tashi ta yi wanka. Ummi ta gama shirya mata kayanta. Suka yi sallama da Inna suka nufi gidan Mama. Dogon hijabi da niƙab ta sa, suna shiga harabar gidan Fati ta yi sauri ta shige don kar su haɗu da Khalifa. Ta zauna a falo a kunyace ta gaishe da Abba da Mama. Ko kanta bata iya ɗagawa sai Mama ke mata dariya. Ta ce, "In har wannan kunyar zaki sa wa ranki, zaki yi ta wahalar da kanki. Ke kawai ni dai ba suruka na ɗauke ki ba. A matsayin ɗiyata kike har yanzu. Tashi ki wuce ɗaki idan kin huta, akwai girke-girke na abokan mijinki." Da zarar an kira Dr. Khalifa mijinta, sai ta ji wani iri a jikinta. Tana jinjina al'amarin kamar a mafarki. Duk yanda ta so shi a ranta, take tsananin son ta dinga ganin sa a koyaushe saboda burge tan da yake, yau tsoron ganin sa take. Fatan ta kada ya shiga gidan su haɗu. Ta yi sa'a kuwa, har magariba ta yi bai shiga ba. Tuni suka gama haɗa abinci mai rai da lafiya. Suka shirya kan tebur. Ta shige ɗaki ta yi wanka, ta sa doguwar riga shadda koriya, ta ƙara gyara gashinta. Ta yi sallar isha'i. Tana shirin hawa gado ta kwanta aka turo ƙofar. Cikin tattausan muryar nan tasa ya yi mata sallama. Khalifa ne. A firgice ta ɗago idonta ta zuba masa, yana cikin wata lafiyayyiyar shadda brown mai haske. An mata aiki da dark brown ɗin zare, irin ɗinkin tazarcen nan. Ƙamshin turarensa ya dinga ratsa mata zuciya. Ya fidda gilashinsa ya baibaye ta da fitinannun idonsa. Ba walwala sosai a tare da shi ya ce, "Fatima." Duk ƙoƙarin da ta yi na tsayuwa ta kasa saboda rawar da ƙafafunta suka shiga yi. Ta durƙusa gun ta dafa gado. Ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu. A nan ne ta amsa. Ya ce, "Tun ƙarfe nawa kika zo gidan nan?" Muryarta na rawa ta ce, "12." Ya ce, "Amma baki san hanyar ɗakina ba ballantana ki zo ki gaishe ni." Gabanta ya faɗi. Ta ɗago ido a tsorace tana duban shi. Abin da ta gani a cikin ƙwayar idonsa ya sa ta yi saurin maida kanta ƙasa. Ya ce, "Kin yi daidai kenan?" A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya yi saurin katse ta ya ce, "Ba zan yi haƙurin ba." Ta buɗe baki cike da mamaki tana kallon sa. Abin da ya bashi dariya, ya iso gabanta ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Kai tsaye ya haɗa ta da jikinsa ya matse ta yanda ba za ta iya motsi ba.